Tofa turkashi. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. A ci gaba da kawo muku al'amura da suke kaiwa suke komowa, musamman a Afirka da ma ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina. A yanzu haka dai cikin wani shirin zaratan Afirka wanda Hajiya Naja'atu Muhammad, 'yar gwagwarmaya a Najeriya, ta amsa wasu tambayoyi akan makomar Afirka kan ficewar ƙasashen jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso wanda suka yi wuf suka haɗa ƙungiyar AES. To a yanzu haka dai Hajiya Naja'atu Muhammad, 'yar gwagwarmaya, ta yi ƙarin haske akan ficewar ƙasashen AES ɗin tare da ƙirƙirar wannan ƙungiya ta AES da kuma ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS da irin tasirin da ƙasashen jamhuriyar Nijar ɗin, Mali da kuma Burkina Faso za su yi wa ƙasarsu, kamar yadda dai ta bayyana a yanzu haka, inda ta bayyana cewa shugabannin Afirka da ma kuma ƙungiyar ECOWAS da dama karnukan farautar Turawa ne, musamman ma ƙasar Faransa. Fita daga ECOWAS dai ya yi daidai wanda jamhuriyar Nijar ɗin, Mali da kuma Burkina Faso suka yi, kamar yadda za ku ji bayananta a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar ta mai albarka cikin wani shirin da aka gabatar, inda ta yi bayani akan matsalolin shugabanci a Afirka. Wannan shine dai maudu'in da suka tattauna. A don haka muka tsakuro muku bayani akan ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina bayan ficewarsu daga ƙungiyar nan ta ECOWAS. Fatanmu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya.
Bari a gurguje, Hajiya, mu shiga ƙasashen Nijar da Burkina Faso. Mutane sun kagara su ji an yi fashin baki akan wato irin makomar Afirka ko ma Najeriya da waɗannan ƙasashen da suka ɓalle daga wannan haɗaka ta ECOWAS. Yau Nijar tana cin gashin kanta, ta ƙulla ƙawancenta tare da su Burkina Faso da Mali. Ta bar wannan haɗaka ta ECOWAS. Haka Burkina Faso ita ma haka. Shin menene makomar Afirka idan wannan haɗaka ta lalace? Me za ki ce game da wannan al'amari?
To ai ka san ita haɗakar ECOWAS, in baka manta ba, ai sojoji ne ma suka kafa ta. Su Gawan sojoji ne suka haɗa ECOWAS. Kuma menene dalilin haɗa ta? Dalilin haɗa ta shine a samu hanyar sadarwa ba tare da wani tsangwama ko custom ko abin Ma'amala, za mu shiga wannan ƙasa, ta shiga waccan ƙasa.
Ma'amala.
In baka manta ba, Mauritania da ai tana cikin ECOWAS. Amma a lokacin da suka yi rigima da Obasanjo suka fita daga cikin ECOWAS. Yanzu za ka Mauritania dole sai da visa. Za ka yi visa ka on arrival.
Haka.
Yawwa. To me isa Mauritania ta fita? Lokacin Obasanjo ne ta fita. Saboda irin kama karyar da 'yan misali yanzu sai suka duba suka ga cewar shin dalilin da isa ma aka kafa ta tana amfana su, shin tana kare su, shin menene isa su misali waɗannan waɗanda su da Mali da Burkina Faso da Niger, menene asalin matsalarsu? Ai matsalarsu ba da Afirka suka yi ba, matsalarsu mulki kai suka nema daga France. So da suka nemi mulkin kai daga France, ina ruwan Najeriya, ina ruwan ECOWAS? Kuma ku gane to saboda yawanci masu mulki a Afirka karnukan farautar Turawa ne. Saboda haka da mutanen nan suka ce sun kori Turawa, ma'adanansu su zama nasu, tattalin arzikinsu ya zama nasu, daga lokacin ECOWAS ta fara rigima da su. To shin ECOWAS ashe karyar farautar Turawa ce? Karyar farautar Turawa ce. To waɗannan 'yan kishin ƙasa sun karɓi mulki, kun zo kun saka musu takunkumi. To ashe kenan ba dan Afirka ya zuwa Afirka bane, ba dan ci gaban mu 'yan Afirka bane, a'a, dan buƙatar Turawa ne wanda karnukan farautar Turawa kuma suke yi. Saboda haka fita daga ECOWAS ina ga musu daidai, ya musu daidai, dan ba ta da wani amfani, dan kuma tana taushe musu harkar karɓan 'yancinsu daga Turawan mulkin mallaka.
To.
Wannan kenan. Madalla da wannan bayani daga bakin 'yar gwagwarmaya Hajiya Naja'atu Muhammad, wanda muka tsakuro muku a cikin wani shiri da ake gudanarwa cikin shirin Zaratan Afirka, wanda Hajiya Naja'atu 'yar gwagwarmaya ta yi bayani akan makomar Afirka kan ficewar ƙasashen jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso daga ƙungiyar nan ta ECOWAS, wanda tun bayan juyin mulki dai kamar yadda muka sani ake ta turka-turka tsakanin ƙasashen AES ɗin da ƙungiyar ECOWAS ɗin, wanda turawan mulkin mallaka suka tsaya tsayin daka suka yi ta shiryo dukkan wani makirci tare da haɗin kai daga wasu daga cikin shugabannin ƙasashen Afirkan, wanda dai sun haɗa da shugabannin Najeriya, shugabannin Cote d'Ivoire da dai sauransu, wajen ganin an sanya wa jamhuriyar Nijar takunkumi, wanda dai al'amarin ya kai inda ya kai al'ummar jamhuriyar Nijar suka shiga cikin wani hali. Amma dai sannu-sannu a ƙoƙari da kuma yunƙuri na kafa jamhuriya sabuwa da kuma kafa ƙungiya ta AES domin ci gaban ƙasashen uku, sai gashi yanzu al'amarin ya wuce, sai dai labari. Amma dai duk da hakan akwai wasu tarnuƙu da kuma wasu al'amura da suke kaiwa suke komowa ta bayan fage, wanda wannan turawa suke ƙara haɗa kai da wasu daga cikin shugabannin Afirka domin musguna wa wannan tafiya ta ƙungiyar AES. Hajiya Naja'atu ta yi bayani daki-daki, dalla-dalla kan matsalolin shugabanci a faɗin Afirka a cikin wannan shiri rankwacakwab baki ɗaya. Sai dai mun tsakuro muku bayaninta akan makomar ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS tare da haɗa wannan ƙungiya ta AES, wanda ta tabbatar da cewar ficewarsu daga wannan ƙungiya ta ECOWAS ya yi daidai kuma ƙoƙari ne na yunƙuri wajen haɗin kai da kuma ci gaban yankin Sahel ɗin, wanda ta yi kira ga shugabannin ƙasashen Afirka akan koyi da irin wannan tafiya, su ajiye batun tafiyar Turawa tare da zama karnukansu, domin wannan al'amari ba al'amari ne mai ɓullewa ba. To ala ayyi halin dai, kamar yadda muke kawo muku bayanai da rahotanni na 'yan gwagwarmaya da dama a cikin wannan tashar tamu mai albarka ta Hausar mu TV, irin su Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, duk dai fafutuka suke da yunƙuri don ganin 'yancin Afirka ya tabbata, ƙasashen Afirka sun tsaya da ƙafafunsu har kullum. To wannan muke fata Allah ya nuna mana wannan lokaci ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan azzaluman shugabannin ƙasashen Afirka, 'yan demokuraɗiyya da 'yan takarda wanda ba sa son ci gaban ƙasashen nan namu. Allah ya nuna mana ranar da za a wayi gari ƙasashen Afirka sun tsaya da ƙafafunsu kamar yadda jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso suka ɗau turba. Ilahu Jalla mai duka, ka yi jagoranci a cikin wannan tafiya ta ƙungiyar AES. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.